Yaushe za ka samu ilimi bayan yana cewa wazar hawa fazar hawa la yaqirru bika al-gharb? Kana neman ilimi, ka bar garinku, tafi inda ilimi yake. Dole sai ka yi rahila a cikin ilimi. Amma kai kana so ka zauna kullum kana shan mama a wurin uwarka, sai ka zauna, sai ran da ta mutu shikenan ta yi maka yayewar dole. To al'ummar mu, ku yi ƙoƙari ku gyara, ku yi ƙoƙari ku gyara. Sannan a jiya din na yi magana akan ka yi ƙoƙari, maza su suke samar da fage, ba fage ke samar da maza ba. Wannan theory ne mai magana take nufi. Me ce kai sai law za ka karanta? Me ka ce kai sai engineering za ka karanta? Me yasa za ka ce kai sai medicine za ka karanta? Me yasa ba za ka samu wani abu wanda yake gaba yi suna ba, ka je ka yi karatu a cikin shi, kai ka yi suna kuma ka fito da shi? Abin da ya kamata kenan. Yanzu duk abin da za ka je don an ce kana yin law, wasu sun riga sun zama establish, sun yi establishing field din. Karatun law, karatun injiniya ya daraja, karatun medicine ya yi daraja. To je ka samu wani abu. Yanzu ya nawa ne musulmi za a ce mishi zai je karanta agronomy? Agronomy, sai dariya. Shi ne wani ya je ya karanto agronomy da har yau, yau shekara 30 a muciya, wai dariya suke mai, wai za ce wai ya je ya yi karatu akan ilimin fulawa, wai fulawa wannan da ake shukawa. Waye gaya maka agronomy iyakacin ma'anar shi kenan? Ma sai abin da ya suna. Alright, yau in aka zo aka ce maka ka zo za a ɗauke ka a police, ka zo za a tura ka makarantar 'yan sanda a Wudil, je ka zama police officer, sai ce a don haka zo ɗaukar kwastam fa, sai ku ga yaran mu guda miliyan 1 sun je. A jiya ɗin sai da na faɗi, wane ne ya gaya maka aikin kwastam ba zai dawo ya baƙin jini ba? Waye kuma ya gaya maka aikin police ba zai dawo ya farin jini ba? Shekaru 40 da suka wuce da Shata ya waƙa aikin kwastam sai mara tsoro, ga ranar kusani audi, a lokacin kwastam baƙin jini ne da shi. Yau kuma kwastam ya yi farin jini. Yau aikin polis yana da baƙin jini, wa ya gaya maka cewa aikin polis ba zai farin jini ba? Sannan wa ya gaya maka kai ba za ka iya zama wanda za ka gyara aikin polis ba? Ka je ka yi police college, ka je police academy, ka zo ka zama police officer, ka zo ka kawo misali a ciki, ka ga cewa abin ba zai gyaru ba. So abin da ake so shine ku shiga cikin abu ku kawo gyara a ciki. Ba wai kawai sai kai ta gyaru kawai za ka je ka samo kuɗi ne ka dawo. No, ajanda a samo kuɗi jama'a ana nan za ta ƙare a Najeriya, wallahi za ta daina aiki. Saboda za a dawo za a yi boko na gaske, shine komai zai zama a ƙididdige, zai zama za ka rasa inda za ka saci kuɗin. Ai a da nan ce mutum ya zo ya karɓi aikin gwamnati ba a karɓi. Na daga cikin abin da ya sa iyayenmu da dama suka yi ta discouraging abokanmu kar su karatu. Akwai wanda yake yana da 'ya'ya 20 a muciya, amma ko bai bari ya karatu ba, kullum sai ce in ka yi karatu a yaushe a komai naka a ƙididdige zai zama, ka san abin da za a baka, ka san kaza. Boko zai dawo haka, siyasa za ta dawo haka insha Allah. Wato duk abin da ka ga a Najeriya nan insha Allah ta'ala zai gyaru. Amma who are the agencies of change? It is you, it is I, it is we. Mu zama waɗannan wakilan canji da gyara. Allah ba zai kawo mala'iku ba. In ka ji mala'iku sun fara sauka to yaƙi ne, ka dai ji a Badar, yaƙi ne. Amma in dai gyara ake so ko, to kowa kai ka yi tunani. Ka zo za a tura ka kaza, ka je kai karatu. Ka zo za a tura ka kaza, ka je za kai karatu. Ka je a tura ka, a kai sai ka ce a kai ga abin da ka yanke shawara kake so. Wannan biyayya ce yaran Sardauna da suka yi wa Sardauna kuka gan mu arewan ta kai yadda ta kai a yanzu. Profesa Iya Abubakar, Sardauna yana tafiya ne daga Yola zai tafi Mubi fa, ya waiga ya hangi wani ɗan Bafulatani gashi can ja Cikin shanu sai Sardauna ya ce a tsaya. Yana zuwa sai kama hannun shi ya ce wannan nauna, wannan ba zai ci gaba da kiwon shanu, wannan karatu zai yi. Shi ne tarihin Professor Iya Abubakar. Ga shi nan yanzu ya zama one most renowned the mathematics of the world. Ya zama ɗaya waɗanda in ga gan shi dama Bafulatani ne jawo, in ga gan sai ka ce Bature ne. Yau a duk duniya ba a kulla wani abu na mathematics sai an sa da shi, amma a cikin shanu Sardauna ya ɗauko shi. Wa ya gaya maka yanzu guda nawa ne a cikin shanu? Guda nawa ne yanzu a gareji? Guda nawa ne yanzu a noma? A jawo su su zo su yi karatu, a zo a saka su su je, Allah zai musu baiwa, ƙasar mu ta gyaru. Jama'a, ƙasa ba gaba da kasuwanci, ƙasa tana ci gaba ne da me? Da ilimi. To sannan kasuwanci sai ya rufe baya. Ba ina so ka kasuwanci ba ne, amma ilimi shine gaba. Shi yasa ka ga yau sai ka ji an ce gwamnatin wani kamfani a ƙasar Jamus ya nemo wasu professors a Jami'a Ahmadu Bello su yi mishi bincike akan kaza, ya ba da miliyan kaza. Sai ka ga professors sun shiga gonakin tumatir ɗin nan naku, gashi na kwarin ɗan goma, suna bincike, ko kuma kuna musu dariya kuna cewa kai ɗan boko akwai wahalalle. Ina aiki ake yi, ana nan sai ka ga kafin ka ankara ko wannan irin tumatirin da kuke noma sai ku ga an janye shi, sai ku ga an kawo muku wani. Wannan binciken ne da aka yi aka yi ba ku sani ba. Gyaɗar da muke da ita yanzu a Najeriya ce gyaɗar da aka yi dalatta a Kano ba, wata ce. So ilimi da shi ake ci gaba jama'a. Idan babu ilimi wallahi an gama da mu. Duk mu zama 'yan kasuwa ba, duk mu zama 'yan kasuwa, duk mu zama manoma, amma a samu masu ilimi. To shikenan sai zama wasu su tafi gona, wasu tafi. Da haka matasa, Allah madaukakin sarki ya taimaka.